والصلاة والسلام على رسول الله. يقول المصنف رحمه الله: وقد قال تعالى: وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو بئس للظالمين بدلا. يقول سبحانه لعباده: أنا أكرمت أباكم ورفعت قدره وفضلته على غيره، فأمرت ملائكتي كلهم أن يسجدوا له تكريما له وتشريفا، فأطاعوني وأبى عدوي وعدوه فعصى أمري وخرج عن طاعتي، فكيف يحسن بكم بعد هذا أن تتخذوه وذريته أولياء من دوني فتطيعونه في معصيتي وتوالونه في خلاف مرضاتي وهم أعداء عدو لكم، فواليتم عدوي وقد أمرتكم بمعاداته. ومن والى أعداء الملك كان هو وأعداؤه عنده سواء، فإن المحبة والطاعة لا تتم إلا بمعاداة أعداء المطاع وموالاة أوليائه. وأما أن توالي أعداء الملك ثم تدعي أنك موالي له فهذا محال. هذا لو لم يكن عدو الملك عدوا لكم، فكيف إذا كان عدوكم على الحقيقة؟ والعداوة التي بينكم وبينه أعظم من العداوة التي بين الشاة وبين الذئب، فكيف يليق بالآكل أن يوالي عدوه عدو وليه ومولاه الذي لا مولى له سواه؟ ونبه سبحانه على قبح هذه الموالاة بقوله: وهم لكم عدو، كما نبه على قبحها بقوله تعالى: ففسق عن أمر ربه. فتبين أن عداوته لربه وعداوته لنا كل منهما سبب يدعو إلى معاداته. فما هذه الموالاة وما هذا الاستبدال؟ بئس للظالمين بدلا. ويشبه أن يكون تحت هذا الخطاب نوع من الإتاب لطيف عجيب، وهو أني عاديت إبليس إذ لم يسجد لأبيكم آدم مع ملائكتي، فكانت معاداته لأجلكم، ثم كان عاقبة هذه المعاداة أن أكدتم بينكم وبينه أكد المصالحة.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci na GRA a nan cikin garin Katsina a wannan yammaci na Talata, daren Laraba, yau 10, haka ne ko? 10 ga watan Zulqaida, hijiran manzo sallallahu alaihi wa sallama 1436, wanda kuma ya zo daidai da 25 ga watan 8 miladiya ta 2015, a wannan majalisi wanda muke karatu a cikin littafin nan mai suna Adda'u wad-Dawa ko Aljawabul Kafi liman sa'ala 'anid dawa'i shafi na al-Imam Ibn Qayyim al-Jawziya rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na 68 a jerin gwanan darussanmu, kuma wannan shine na 244. A kabanin mu shiga karatun littafi, ga tambaya guda ɗaya. Wannan yana tambaya ne akan idan gwamnati ta ciyo bashin banki sannan ta bayarwa da wato ga al'ummar ta basussuka ba tare da riba ba, shin idan mutum ya karɓi wannan bashi yana da laifi?
Ba ya da laifi ko kaɗan. Zai iya zama mai laifi idan zai karɓi bashi shi ma da riba, amma in zai karɓi bashi ba riba, kasancewar ita gwamnati ta yi mu'amala da wani banki, bankin ƙasa, wanda daman can gwamnatin ai haka take. Babu wani lokaci da gwamnatin ka ta jiha ko ta tarayya ta daina mu'amala da bankuna waɗannan da ake kira conventional banks. Sauraka mu'amalar ta da su kenan. Kai a matsayinka na ɗan ƙasa babu kai yadda ka iya. So don ka karɓi bashi daga wanda shi ya samo bashinsa ta irin waɗannan bankuna, ba a cewa ka yi laifi, kamar ya sai kaya ne biya ka da kuɗinka da kuɗinsa wanda ya samu ta wannan hanyar. Saboda haka babu komai a ciki, mutane za su iya karɓa. Idan ba mu manta ba, Ibn al-Qayyim yana magana akan uquba ta 40 wacce za ta samu mai laifi wannan da yake zunubai ba tare da tuba ba, mutum ɗaya ne ko ɗaiɗaiku ne ko al'ummomi ne, wanda ya ce wannan babban abu ne da yake yanke alaƙar bawa da ubangijinsa, sannan kuma ya ƙara ƙarfafa alaƙa tsakanin bawa da shaiɗan. Wato da zarar alaƙarka ta yi rauni tsakaninka da Allah, to kuma alaƙarka da shaiɗan ce take ƙara ƙarfi. Kamar yadda alaƙarka da shaiɗan idan ta yi rauni, to alaƙarka da Allah tana ƙara ƙarfi. Saboda haka yana daga cikin abin da zunubai da yawan saɓan Allah yake haifarwa da bawa, shine zai raunana alaƙarsa tsakaninsa da Allah, ya ƙarfafa alaƙarsa da shaiɗan. Shaiɗan ɗin nan kuma maƙiyi ne wanda ya bayyana ƙiyayyarsa tun karan farko, tun lokacin halittar Annabi Adam alayhi salam. Shine malam ya ce wa qad qala ta'ala wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa kana min al jinni fa fasaqa an amri rabbih afatattakhidunahu wa dhurriyyatahu awliya'a min duni wa hum lakum adu bi'sa lidh dhalimin badala. Allah ta'ala ya ce wa idh qulna lil mala'ikati, kuma ka tuna ko ku tuna lokacin da muka ce wa mala'iku usjudu li Adam, ku yi sujjada ga Adam, fasajadu, nan take suka yi sujjada, illa iblisa, sai Iblis shi kaɗai ne ya ƙi sujjada, duk da kasancewarsa ba mala'ika ba ne, amma yana cikin mala'iku, komai tare da shi ake. Saboda haka yayin da aka yi umarni ga mala'iku, shi ma umarnin ya shafe shi. Shi yasa bai yi wa Allah ta'ala hujja da cewa ai ba ni ka umarta ba, mala'iku ka umarta. Ya yarda cewa umarnin shi ma ya shafe shi, kasancewarsa yana cikinsu. Idan su da darajar da suke da ita da matsayin da suke da shi gurin Allah an ce su yi wa Annabi Adamu sujjada, to kaga shi da bai kai su matsayi da daraja ba, shi ne ya fi cancanta ya yi wannan sujjadar. Saboda haka Iblis shi ba mala'ika ba ne, kuma umarnin Allah a nan ya shafe shi. Shi yasa Allah ta'ala ce illa iblisa, wannan istisna ne munqati ba muttasil ba. Illa iblisa kana min aljinn, shi ya kasance cikin aljannu, daga aljannu ne shi. Kamar yadda aka ce Annabi Adam alayhi salam shine Abul bashar, shi ma shine Abul jinn, shine uban aljannu. Mala'iku Allah ya halicce su da haske, sannan aljanu Allah ta'ala ya halicce su da wuta, sannan Annabi Adam alaihi salam Allah ya halicce shi da turbaya, kamar yadda ya tabbata a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, khuliqatil mala'ikatu min nur wa khuliqal jannu min nar wa khuliqa adamu mimma wusifa lakum. Saboda haka jinsin aljanu ba su ne jinsin mala'ika ba, kamar yadda jinsin mala'ika da na aljanu ba su ne jinsin ɗan adam ba. Fafasaqa an amri rabbihi, sai ya fita ga barin bin umarnin ubangijinsa, wato sai ya yi tutsu, ya yi tawaye, ya saba wa umarnin ubangijinsa na cewa ku yi sujjada ga Annabi Adam. Saboda haka kaga wannan ya nuna cewa umarnin da Allah ya bayar ya shafe shi, shi yasa aka ce ya fita daga bin umarnin Allah. Shi yasa Allah ce ma mana'aka an tasjuda iz amartuk, iz amartuk. Kaga ashe umarnin ya shafe shi.
To shine Allah ya ce afatattakhizunahu wa dhurriyyatahu awliya'a min duni wa hum lakum adu. Yanzu kwa riƙe shi, wato shi Iblis, wa zurriyatahu da zurriyarsa, awliya'a masoya masu jibantar al'amuran ku, min duni ba ni ba, in ji Allah. Wahum lakum adu, alhalin su masu ƙiyayya ne gare ku. Bi'sa lizzalimin badala, tir da wannan canji da azzalimai suka yi wa kansu. Wato Allah ta'ala yana gaya wa ɗan adam cewa Iblis da shi da zurriyarsa, sauran shaidanu, sawa'un shaidanu ne na aljanu da suka fito daga tsatsansa ko kuma shaidanu ne na mutane, dukkaninsu maƙiyanku ne, ba san ku da alkhairi suke ba, sun gaji ƙiyayyarku daga mahaifinsu. Kamar yadda wanda ya taso gidansu ana gaba da wani, to yakan taso da gadar wannan gabar da wannan ƙiyayyar. To haka nan waɗanda suke aljanu shaidanu suke tasowa da gadan wannan gabar da annabi ta Iblis ga jinsin ɗan adam. To Allah ta'ala ce shi da zurriyarsa ba sa son ku, suna gaba da ku, suna neman ko da yaushe su ga cewa kun lalace, kun ɓalɓalce, su ga cewa kun halaka. To wanda yake mai gaba da ku kuma ya bayyana tsiyayyarsa gare ku, yanzu kwa riƙe shi masoyi, kwa riƙe shi abin soyayya, abin jibintar al'amari. To Ubangiji ta'ala yana nuna akwai abin ma kan waɗannan ɗan adam ya manta da wannan kissar da Allah ta'ala ya ta faɗa ta Alƙur'ani gurare daban-daban, ya yi ta nanata ta kissar Iblis tare da Annabi Adam alaihi salam da alwashin da ya ci gaban Ubangiji. Ɗan adam ya manta wannan kuma ya dawo ya ce yana bin hanyar Iblis, yana bin khutuwatu shaitan. Shine malam yake cewa yana mai fassara waccan ayar da kalmominsa, ya ce ya ƙulu subhanahu li'ibadihi. Wato kamar a nan Allah ta'ala a cikin wannan ayar da muka karanta ta Suratul Kahfi, Allah yana faɗa wa bayansa, ya ce ana akramtu abaku, ni ne wanda na karrama ubanku, wato na karrama Annabi Adam alaihi salam wanda shine ubanku. Wa rafa'tu qadrahu, na ɗaga matsayinsa, na ɗaga darajarsa. Wa faddaltuhu ala ghairihi, na fifita shi akan waninsa. Allah ta'ala ne ya halicci Annabi Adam kuma ya karrama shi, ya fifita shi akan sauran mala'iku, ya nemi su faɗi su yi masa sujjada. Fa amartu mala'ikati kullahum an yasjudu lahu takriman wa tashrifan. Sa'annan na umarci mala'iku dukkaninsu su yi masa sujjada takriman, suna masu karrama shi, wa tashrifan, suna masu girmama shi. Sauraka dukkan mala'ikun Allah har hatta mafiya daraja daga cikinsu, Jibril alaihi salam da Mika'il da Israfil, dukkaninsu suna cikin waɗanda suka yi sujada ga Annabi Adam. Shi yasa Allah ce fasajada mala'ikatu kulluhum ajma'un, mala'iku dukkaninsu. To Allah ta'ala ce ni ne na halicci mahaifinku, na karrama shi, na darajta shi, na ɗaga matsayinsa, na fifita shi akan sauran halittu, na umarci mala'iku gaba ɗayansu su yi masa sujjada. Fa'ata'uni, kuma suka yi min da'a, suka yi masa sujjada. Wa aba aduwwi wa aduwwahu, amma maƙiyina kuma maƙiyinsa ya ƙi yadda ya yi masa sujjada. Fa'asa amri, ya saba wa umarnina. Wa kharaja an ta'ati, ya fice gabarin biyayyata, wato yayi min tawaye. Fa kaifa yahsunu bikum ba'da hadha an tattakhidhuhu wa dhurriyyatahu awliya'a min duni? To yaya kuma abin zai yi muku kyau bayan dukkan wannan abu da ya faru, ku zo ku riƙe shi da shi da zurriyarsa masoya ba ni ba? Fatuti'unahu fi ma'siyati, ku yi masa da'a ni ku saba mun. Wa tuwalunahu fi khilafi mardati, ku nuna soyayyar ku gare shi sabanin neman yardata. Wahum a'da aduwwin lakum, alhalin su ne mafiya ƙiyayya gare ku. Fawalaitum aduwwi, sai kuka so maƙiyina. Wa qad amartukum bi mu'adatihi, bayan na umarce ku ku yi gaba da shi, ku nuna ƙiyayya ku gare shi.
Wato akwai abin mamaki, ga duka irin alfarmar da na muku, ga shi kuma abin da ya nuna na ƙiyayya, amma duk da haka ɗan adam a wayi gari ya bar Allah wanda shi ya karrama asalinsa, ya fifita shi, ya bi wanda shi kuma tun a karan farko ya nuna gabarsa da ƙiyayyarsa ga jinsin bil'adama. Ce to akwai ba mamaki ka bar Allah da shi ya karrama ka, ka bi wanda yake ƙiyayya gare ka. Mala ya ce wa man wala a'da al-malik kana huwa wa a'da'uhu indahu sawa. Wanda duk ya so maƙiyan sarki, to da shi da maƙiyan nasa a gurin sarki duk ɗaya suke. Wanda duk zai so maƙiyan sarki, maƙiyan mai mulki, ya zama da nasu ne, yana nuna musu ƙauna, suna nuna masa ƙauna, to mai mulki ba zai rarrabe tsakaninsu da shi ba, zai ɗauke su duka haɗa abin da ja haɗa ne. Fa innal mahabbata wa ta'ata la tatimmu illa bi mu'adati a'da'il muta' wa muwalati awliyaihi. Saboda soyayya da da'a ba za su taɓa cika ba sai bayan, wato sai tare da ƙiyayyar, wato ƙiyayya da maƙiyan wanda ake yi wa da kuma san masoyansa. Wato idan ana so soyayya ta cika, to sai ka so wanda yake son wanda kake so, ka ƙi wanda yake ƙin wanda kake so. Wannan shine zai sa soyayya ta cika. Me yasa da muka ce muna son Allah dole ne mu so waɗanda Allah yake so, annabawa, mu so manzanni, mu so salihai? Saboda wannan ne soyayya mu ga Allah za ta cika. Amma da yau wani zai ce yana son Allah amma baya son annabawan Allah, ko baya son salihai bayan Allah, to babu shakka wannan soyayya shi ba ta gaskiya bace. To haka nan wanda za a so shi, to dole a kuma maƙiyansa. Idan aka so shi amma kuma aka nuna kuma soyayya ga maƙiyansa, to wannan soyayyar ba cikakkiya bace. Saboda haka wanda zai nuna son Allah, to wajibi ne kuma ya nuna ƙiyayyarsa ga Iblis, saboda Iblis maƙiyin Allah ne. Maƙiyin Allah ne kuma maƙiyinku ne. Yace wa amma an tuwali a'da al-malik thumma tadda'i annaka muwalin lahu fa hadha muhal. Ka nuna kana soyayya ga sarki amma kuma har ila yau kana soyayya ga maƙiyansa. Kana son sarki kuma ka nuna a baki kai mai son shi ne, amma kuma a can ƙasa kana tare kuma da maƙiyansa. Wannan ba zai yiwu ba soyayyar da kake ko da'awar da kake ta zama gaskiya. Hadha law lam yakun aduwwul maliki aduwwan lakum. Wannan fada ma a ce shi wannan maƙiyin na sarki ba maƙiyin ku ba ne, a ce shi ba nuna ƙiyayyar shi tsakaninsa ne can da sarkinsa suke rigima, kai kuma kana cikin fadawan sarki, masoyan sarki na kusa na gaban goshinsa, amma kana lallaba kana tafiya gurin maƙiyin sarki. Ba da za a yi sarki ya yarda cewa kana son shi. To ballantana kuma a ce shi wannan maƙiyin sarkin kai ma maƙiyinka ne, kamar yadda al'amarinmu yake tsakaninmu da Iblis. Bayan maƙiyin Allah ne, mu ma maƙiyinmu ne. To kuma sai mu bar Allah mu koma muna riƙe shi, muna yi masa biyayya. Shi yasa Allah ce wa hum lakum adu, alhalin su maƙiya gare ku ne, kuma ku zo ku so su. Shi ne malam ya ce fa kaifa idza kana aduwwan lakum alal haqiqati, to ina kuma a ce maƙiyinku ne bisa ga haƙiƙa. Wal adawatu allati bainakum wa bainahu a'zamu min al adawati allati baina ash-shati waz-dhi'b. Ƙiyayyar da take tsakaninku da shi ta fi ƙiyayyar da take tsakanin kura da kirkeci. Ƙiyayyar da take tsakaninmu da Iblis ta fi ƙiyayyar da take tsakanin kura da kirkeci. Ka duba ƙiyayyar da abin nan, afwan, akuya da kirkeci. Ka duba ƙiyayyar da take tsakanin awaki da kirkeci. Da ya gansu ya ga nama, ya ga abinci, saboda haka zai yi kansu domin ya halaka su, ya kashe su, ya murkushe su, ya ci abin da zai ci, ya tashi ya bar sauran. Wanda ita ce alaƙar kirkeci da akuya. To ƙiyayya da take tsakaninka da Iblis ta fi wannan. Yadda ka san wancan in ya ga wancan ba zai raga masa ba, to shi ma Iblis haka yake ga ɗan adam, ba zai raga masa ba. Don haka ya ɗau alwashi gaban Allah, la'ahtani kanna zurriyatahu illa qalila. Sai na yi kaca-kaca, na ci galaba, na yi rinjaye akan zurriyarsa.
Fa kaifa yaliqu bil aqili an yuwali aduwahu wa aduwa walihi wa maulahu alladhi la maula lahu siwahu? Ta yaya zai yi ga mai hankali, ga wanda yake mai nutsuwa, mai hankali, ya nuna soyayyarsa ga makiyinsa kuma makiyin masoyinsa, wanda shine kuma majibincin al'amarinsa, wanda ba shi da wani majibincin al'amari ba shi ba? Mai hankali ba zai yi wannan ba. Da haka wanda kaga gaba ɗaya kwashi da ɗauki rayuwarsa duka ya danka a hannun shaidan, babu shakka wannan ya rasa hankali, dabba ma ta fi shi hankali. Malam ya ce wa nabbaha subhanahu ala qubhi hadhihi almuwalati biqawlihi wa hum lakum adu. Allah ta'ala ya tambihi bisa ga munin wannan soyayya da ɗan adam zai nuna wa shaidan, ta inda ya ce wa hum lakum adu, sufa wato shaidan da zuriyarsa makiya ne gare ku. Kama nabbaha ala qubhiha biqawlihi, kamar yadda ya nuna munin wannan soyayya da fadarsa, fa fasaqa an amri rabbih, ya fita daga biyayya ga umarnin ubangijinsa. Fatabayyana anna adawatahu li rabbih wa adawatahu lana kullum minha sababun yad'u ila mu'adatihi. Tanan ya bayyana qarara ga mai hankali cewa ƙiyayyar da yake wa, wato ƙiyayyar shedan da yake wa ubangijinsa da ƙiyayyar da yake nuna mana, dukkan waɗannan kowane ɗaya daga cikinsu wani dalili ne mai zaman kansa wanda zai sa mu nuna ƙiyayyar mu ga iblis, ga shedan da jama'arsa. Fama hadhihi almuwalat, wace irin soyayya ce kuma yanzu bayan duka waɗannan abubuwa mu zo muna nuna wa iblis soyayya? Ta yaya? Ta hanyar aikata ayyukansa, ayyukan da yake umarni da shi mu aikata, ta hanyar barin umarnin Allah kamar yadda shi ma ya bar na umarnin Allah. Malai ce wa ma hadha al-istibdal, wani irin canji ne wannan muka yi, mu saki Allah mu kama iblis, mu saki masoyinmu wanda ya karrama mahaifinmu, ya ɗaukaka matsayinsa, ya fifita shi akan sauran halittu, mu sake shi mu kama maƙiyinmu wanda ya nuna ƙiyayyarsa tun karan farko ga mahaifinmu. Bi'sa lizzalimin badala, tir da wannan canji da azzalimai suka yi wa kansu. Dukkan wasu wanda suka fita daga biyar Allah ta'ala suka zamo masu saban Allah ta'ala, to sun canza wato ubangiji ne suka sake shi suka kama shedan. To tir da irin wannan canji da suka yi wa kansu. Mala ya ce wa yushbihu an yakuna tahta hadha al-khitab naw'un min al-itab latifun ajib. Wato akwai wani zargi wanda yake a ɓoye mai ban mamaki, wani nau'i na zargi mai ban mamaki ƙarƙashin wannan magana ta Ubangiji ta'ala a cikin wannan aya ta cikin suratul Kahfi. Wato kamar Allah yana cewa wa huwa, kamar Allah cewa yake anni adaitu iblis idh lam yasjud li abikum adama ma'a mala'ikati. Kamar Allah yana gaya mana ne ya ce ya ku bayina, ni na nuna ƙiyayya ta ga iblis saboda ya ƙi wa mahaifinku sujjada tare da mala'ikuna. Wannan ta sa ni na nuna ba na san shi, na nuna maƙina ne, babu alaƙa ta ƙwarai tsakaninmu da shi. Fakanat mu'adatuhu li ajlikum, don haka ƙiyayya ta da nake nuna masa saboda ku ne. Allah ce saboda ku ne nake nuna wa, na nuna wa iblis ƙiyayyata. Thumma kanat aqibatu hadhihi almu'adat, sai ya zamana ƙarshen al'amari sakamakon wannan ƙiyayyar ne da nake nuna iblis, an aqadtum bainakum wa bainahu aqdal musalaha, ku kuma can kuka je ku kulla alaka kuka yi sulhu tsakaninku da shi. Wani irin butulci ne wannan? To Allah ce ni saboda ku ‘yan adam na nuna gabata da ƙiyata ga iblis, ba don wani abu saboda ya ƙi sujada ga mahaifinku, amma ku daga baya kuka zagaye kuma kuka je can kuka kulla alaka da shi kuka yi sulhu da shi. Wani irin butulci ne wannan? Babu shakka babu butulcin da ya kai wannan. Wani ya zo ya yi rikici rigima saboda kai akan wani, sannan ka zagaye ka koma ka zama ka kulla alaka da wancan shi kana yafa masa ƙasa. Wannan in ba gurin 'yan siyasa ba ina ake samun wannan? 'Yan siyasar zamani ne wannan, ba wani abu ne. Yanzu yana babatu akan wani, gobe sai ji wancan ya haɗe da wancan, shi kuma sai a bar shi. To mu je zuwa.
ومن عقوباتها أنها تمحق بركة العمر وبركة الرزق وبركة العلم وبركة العمل وبركة الطاعة.
وبالجملة أنها تمحق بركة الدين والدنيا، فلا تجد أقل بركة في أمره ودينه ودنياه ممن عصى الله. وما مهكت البركة من الأرض إلا بمعاصي الخلق. قال الله تعالى: ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض. وقال تعالى: وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا لنفتنهم فيه وإن العبد ليحرم الرزق بالذنب يصيبه. وفي الحديث: إن روح القدس نفث في روعي أنه لن تموت نفس حتى تستكمل رزقها، فاتقوا الله وأجملوا في الطلب، فإنه لا ينال ما عند الله إلا بطاعته. وإن الله جعل الروح والفرح في الرضا واليقين، وجعل الهم والحزن في الشك والسخط. وقد تقدم الأثر الذي ذكره أحمد في كتاب الزهد: أنا الله إذا رضيت باركت، وليس لبركتي منتهى، وإذا غضبت لأنت، ولعنتي تدرك السابع من الولد. وليست سعة الرزق والعمل بكثرته، ولا طول العمر بكثرة الشهور والأعوام، ولكن سعة الرزق وطول العمر بالبركة فيه. وقد تقدم أن عمر العبد هو مدة حياته، ولا حياة لمن أعرض عن الله واشتغل بغيره، بل حياة البهائم خير من حياته، فإن حياة الإنسان بحياة قلبه وروحه، ولا حياة لقلبه إلا بمعرفة فاطره ومحبته وإبادته وحده، والإنابة إليه والطمأنينة بذكره والأنس بقربه. ومن فقد هذه الحياة فقد الخير كله، ولو تعرض عنها بما تعوض مما في الدنيا، بل ليست الدنيا بأجمعها عوضا عن هذه الحياة، فمن كل شيء يفوت العبد عوض، وإذا فاته الله لم يعوض عنه شيء البتة. وكيف يعوض الفقير بالذات عن الغني بالذات، والعاجز بالذات عن القادر بالذات، والميت عن الحي الذي لا يموت، والمخلوق عن الخالق، ومن لا وجود له ولا شيء له من ذاته البتة أمن غناه وحياته وكماله ووجوده ورحمته من لوازم ذاته. وكيف يعوض من لا يملك مثقال ذرة أمن له ملك السماوات والأرض.
Mala ya ce faslun wa min uqubatiha annaha tamhaqu barakatal umri wa barakatar rizqi wa barakatal ilmi wa barakatal amali wa barakatat ta'a. Wato yana daga cikin uqubobi na zunubai da saban Allah, wannan ita ce uquba ta 41 da malam zai ambata. Ce yana daga cikin uqubar da take samun mutum mai saban Allah ko al'ummar da take saban Allah ba tare da komawa ga Allah ba, annaha tamhaqu barakatal umr. Saban Allah ko zunubai suna bice albarkar rayuwa, suna rushe albarkar rayuwa, wa barakatar rizqi suna rushe albarkar arziki, wa barakatal ilmi zunubai suna rushe albarkar ilimi, wa barakatal amal suna rushe albarkar aiki, wa barakatar ta'a suna rushe albarkar da'a ga Allah ta'ala. Wa bil jumla ya ce a dunkule, tamhaqu barakatar dini wa dunya, saban Allah yana rushe albarkar addini da duniya duka. Wato wannan ko ita kadai, wato ko wannan uquba ita kadai ta isa ta sa mai hankali yayi kaffa kaffa da zama a cikin saban Allah ba tare da ya tuba ya koma ga Allah ba. Gaba ɗaya rayuwarsa za ta lalace, komai a rayuwarsa zai zama ba shi da albarka, rayuwarsa duka ba za ta yi albarka ba. In arziki ma Allah ya bashi na duniya, na dukiya ko na mulki, ba zai albarka ba. In ‘ya'ya Allah ya bashi ba za su yi albarka ba, ko ba zai ga albarkar su shi a karan kansa ba. Ko da su suna da albarka a rayuwarsu, to shi ba za su albarkar nan ba za ta shafe shi ba, ko ayyukan da yake yi ba za su zama masu albarka ba.
Kai hatta abin da zai yi na da'a, idan ya kasance da'a ce da ya gauraya ta da saban Allah, ko saban Allah ya rinjaye ta, to ba za ta amfane shi ba. Saboda kaga saban Allah yana rushe rayuwar mutum kakaf ta duniya. Idan waɗannan abubuwa duka suka lalace tun daga duniya, kaga lahirarsa ma ta lalace, tunda akan waɗannan ake gina rayuwarsa, zai gina rayuwarsa ta duniya ta lahira. To idan har suka rushe, suka lalace, suka ɓalɓalce daga nan duniya, to wannan alama ce da take nuna rayuwarsa ta lahira ma ta lalace. Ce fala tajidu aqalla barakatan fi umrihi wa dinihi wa dunyahu mimman asallah. Ba za ka taɓa samun wanda yake da ƙarancin albarka ba a rayuwarsa da addininsa da duniyarsa kamar wanda ya saba wa Allah. Wato ba wanda za ka same shi rayuwarsa a lalace, a ɓalɓalce, a ɗaiɗaice kamar mutumin da yake saɓan Allah, ya ƙi yadda ya tuba ya koma ga Allah. Ya ce wa ma muhiqatil barakatu min al-ardi illa bi ma'asil khalqi. Albarkar ƙasa ba a rushe ta ba, ba a kawar da ita ba, sai da saɓan da bayan Allah suke da bayi suke yi. Wato saɓa wa Allah da ake yi shi yake hana ƙasa ta yi albarka. Dukkan wani abin da ɗan adam zai so ya samu don ya more rayuwa sai ya rasa shi, ko ya rasa abinci, ko ya rasa lafiya, ko ya rasa tsaro, wanda sai da waɗannan abubuwa ne zai samu more rayuwarsa. In ba abinci to babu lafiya, in babu tsaro babu jin daɗin rayuwa, rayuwa ba za ta yi maka daɗi ba. To idan aka ce akwai saɓan Allah ya yi yawa a ƙasa, babu masu jan kunne, babu masu hanawa, babu masu cewa a daina, to Allah ta'ala na bice albarkar da take cikin wannan ƙasa kuma ya saukar mata da akasin albarkar. Albarka, aka ce albarka ana nufin ni'imar da Allah ta'ala zai ba wa ɗan adam a nan duniya ya ji daɗinta kuma ya more sakamakonta a lahira. Wannan shi ne albarka. Duk abin da ba zai kai ka ga samun lahira ba, wannan ba albarka ba ce. Ko da kuwa a idanka ko a idan waninka yana ganin cewa albarka ce wannan, to a gurin Allah ba albarka ba ce. Allah arzikin da Allah ta'ala zai maka mai kyau, arrizqu salih allazi yunasibu hadhihi alhayat wal hayat al-akhirah, arziki na rayuwa mai kyau wanda zai dace da rayuwarka ta duniya kuma ya dace da rayuwarka ta lahira, wannan shine ake kira albarka. To wani albarkar ba za ta samu ba sai ta hanyar yi wa Allah ta'ala biyayya, sai ta hanyar imani da Allah da gaskata saƙon da ya aiko annabawa da shi, da yaƙini da dogaro gare shi, da kuma taƙawa, shine aikata abin da ya yi umarni da barin abin da ya hana. Sai an samu al'imanu wa taqwa sannan ake samun sa'ada, ake samun jin daɗi na rayuwa. Sai waɗannan abubuwa guda biyu sun samu. Imani wani abin da ya shafi zuciya tsakaninka da Ubangiji, ka gaskata abin da ya aiko annabawa da shi, ka yi imani da shi, ka yi imani da annabawan da ya aiko da su, ka gaskata ka bi su. Sannan taƙawa kuma ka yi aiki da abin da suka zo da shi, ta hanyar ka yi abin da suka yi umarni da shi, ka bar abin da suka hana. To waɗannan sharuɗa guda biyu su za su sa Allah ta'ala ya sanya albarka a ko'ina ne. Amma in aka rasa ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa, to albarkar da ake so a samu ba za ta samu ba fa. Tana yiwa ku zama kun samu dukiya, kun samu wadata arziki, kowa yana da wato gamsasshen albashi da ake bashi, yana aiki ko baya aiki yana samun wannan, yana da gidan zama, yana da abin hawa, ‘ya'yansa suna zuwa makaranta, ga asibitoci nan ana samu kyauta, gwamnati take biyan kuɗin maganinka. To in dai babu imani da taƙawa, to ba za ka samu da daɗin rayuwa ba. Za ka yi rayuwa da cikin ƙalak, cikin damuwa, zuciyarka ba taɓa nutsuwa ba. Shi yasa za ga rayuwar mutanen Turai, mutanen yamma, a zahiri da take rayuwa, amma a cikin zukatansu a azabtuwa suke yi. A cikin zukatansu a azabtuwa ke. Ina aka fi laifuffuka, ina wace ƙasa ce tafi duniya, da tafi kowa dukiya a duniya? Ita ce ƙasa Amerika.
Amma kuma babu ƙasar da aka fi laifuffuka, zubar da jinin ɗan adam da sata da faɗe da waye sai irin ƙasar. Ga ta da ita tafi kowa arziki na dukiya, ita tafi kowa ƙarfin makamai, amma kuma dukkan wani abu na jarima na laifuffuka wanda zai tada hankalin ɗan adam a can kuma ya fi yawa. Ashe kaga ɗan adam bai samu sa'adar da yake so ba. Ƙasashen Scandinavian countries sun fi kowa arziki cikin ƙasashen Turai, irin su ƙasashen Sweden ɗin nan sun fi kowa arziki cikin ƙasashen Turai, ba ka haɗa su da irin talakawan ƙasashe irin su Spain. Amma kuma a bisa lissafi babu ƙasar da ake samun masu kashe kansu, suicide, irin Sweden. Su suka fi kowa kashe kansu. In dai kana ɗan ƙasar Sweden, kai ko baƙo ne, ka samu lasisin zaman gudun hijira, to dole gwamnati sai ta baka gida, ta baka ta kula da lafiyarka, kuma sannan tana biyan ka wani abu na allowance duk wata. Wannan ka'idar dokar su ce haka. Ko yanzu mutum ya yi hijira ya koma ƙasar, suka karɓe shi, suka yadda ya zauna a matsayin ɗan gudun hijira, to za a yanka masa albashinsa, za a yanka masa allowance ɗinsa da za a riƙa biyan shi duk wata. Amma kuma lissafi ya nuna cewa babu inda ɗan adam yake rataye kansa ko ya sha guba ya mutu kamar ƙasar. To idan har wannan samun abin duniya na ka ci ka sha ka samu makwanci shine zama, shine sa'ada, shine jin daɗi, ya kamata su fi kowa jin daɗi. Bai kamata a samu mutum ya kashe kansa ba. Wani yake gaya mun cewa abokinsa a Amerika da suka yi makaranta ɗaya tare, ya ce shi a makarantar ma da jirgi yake zuwa, shi a jirgi ne abin hawansa zuwa makarantar. Amma ƙarshe aka tsinci gawarsa a cikin ɗakinsa, ya matse kansa, ya shaƙe kansa, ya mutu. To me ya rasa? Duk gata dai da ake an yi masa, amma kuma gashi ya kasa samun nutsuwar zuciya, babu sa'ada. So albarka ta rayuwa ba za ta samu ba sai da imani da tsoron Allah. Shi yasa Allah ta'ala ya ce walau anna ahlal qura amanu wattaqu lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard walakin kazzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Walau anna ahlal qura amanu, da mutanen alƙaryatu, mutanen birane, dan daman ana aka fi samun fitsara. Kalmar alƙarya a larabci tana nufin birni, ba kamar da Hausa aka ce alƙarya ana nufin karkara ba. Kalmar alƙarya tana nufin birni. Ce to da a ce mutanen birni wanda su suke son su ji daɗi su more, amanu za su yi imani, su yadda da Allah, su gaskata shi, su bi annabawansa, su yadda da abin da ya aiko manzanninsa da shi, wattaqau, su yi taƙawa, shine su aikata abin da ya wajabta musu, su bar abin da ya haramta musu. Da za su yi waɗannan abubuwa guda biyu, Allah ce la fatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard, da mun fuɗe musu albarkatai ta sama ta ƙasa. To albarkar da ake samunta ta sama, ruwan sama da za a samu wanda gonaki za su yi kyau, sannan ƙasa dukkan wani abu da za a samu na arzikin ƙasa duk sai mu buɗe musu, duk sai ya zama da suna samu, wato sai su ci bagwas ba tare da wahala, bila ta'abin wala mashaqqa, kamar yadda wani ba'd salaf, wani ba'd al-mufassirin yake cewa abinda ake nufi su ci ba tare da wahala ba. Walau annahum aqamu at-taurata wal injila wama unzila ilayhim min rabbihim la akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim. Da sun ci ta sama, da sun ci ta ƙasa. Amma da wani sharadi? Da a ce sun yi me? Da sun tsayar da hukuncin at-taura, sun tsayar da hukuncin Linjila, wato shine sun yi wa Allah ta'ala biyayya. Wa Allah istaqamu ala tariqati la asqaynahum ma'an gadaqa. Da za mu tsaya kan tafarkin Allah totar, to da ya shayar da mu ma'an gadaqa, ruwa mamako. Saboda haka komawa zuwa ga Allah da istighfari, Wa astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yumatti'ukum mata'an hasanan ila ajalin musamma wa yu'ti kulli dhi fadlin fadla. Da haka istighfari da tuba da komawa ga Allah shi zai sa ka samu kyakkyawar rayuwa. Shi ne yumatti'ukum mata'an hasana, ya sa muku jin daɗin rayuwa. Wa ya qaumi astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yursilis samaa alaykum midrara wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum. Saboda haka komawa ga Allah shine zai sa a samu wannan. Idan mutane suka ƙi komawa ga Allah, to sun kasa suka sharaɗin da su samu arzikin Allah. Saboda haka Ubangiji ta'ala zai iya ba su duniya, ya ba su dukiya, ya ba su technology, ya ba su makamai, ya ba su dukkan wani abin da su suke nema suke ganin shi sa'ada, amma ba su ji daɗin rayuwar ba. Rayuwa ba za ta yi musu daɗi ba. Allah zai buɗe musu ƙofa, fatahna alaihim abwaba kulli shay falamma nasu ma dhukkiru bihi fatahna alaihim abwaba kulli shay hatta idza farihu bima utu akhadnahum baghtatan fa idza hum mublisun wa quti'a dabiru alqawmi alladhina zalamu walhamdulillahi rabbil alamin. Kaga a nan Ubangiji ta'ala ya ce yayin da suka manta abin da ake gargaɗin su a kansa, fatahna alaihim abwaba kulli shay. Kaga bai ce abwabal barakati ba ko fatahna alaihim barakatin, abwaba kulli shay, sai mu buɗe musu kofofin komai, komai za su samu, amma fa ba albarka. Kaga a can Allah ta'ala bai ambaci albarka ba, can cikin suratul an'am Allah bai ambaci albarka ba, ce abwaba kulli shay, kofofin komai. Saboda haka duk abin da suke so za su iya samu, za su iya gina duniya, amma fa ba albarka a ciki. Ran da kuma Allah ta'ala ya tashi kama su bagatatan zai kama su, sai ka gansu tsiya-tsiya. To amma a nan Ubangiji ta'ala ce in an yi imani aka yi tsoron Allah, albarka ce zai baka, ba kulle shai ba. La fatana alaihim barakatin minas sama'i wal ard. Law al-imtina'iyya ce, ana nufin da a ce sun yi wannan, da a ce sun yi wannan, to da hakan za mu yi musu, amma ba su yi ba, ba su yi ba, sai ya kasance mun kama su da laifuffukan da suka yi. To shi ne malam yake cewa dukkan wani abin da aka rasa na albarkar rayuwar a arzikin ƙasa ba komai yake jawo ɗan adam shi ba sai saɓan Allah, sai saɓan Allah. Saboda babu abin da ya fi gyara zukata, babu abin da ya fi kira zuwa ga akoma ga Allah. Ba kamar yadda muka sha faɗa muke nanatawa, ba wai ana nufin kowa da kowa a ƙasar sai ya zama mumini mai da'a ga Allah ba sannan Allah zai yi haka. Abin da ake nufi ya zama na a ƙasar dai akwai masu bin Allah, sannan kuma ana faɗakarwa, ana tsawatarwa ga waɗanda suke yin laifuffuka, musamman ma ta ɓangaren shugabanni. Musamman shugabanni ya zamana suna tsawatarwa akan barin saɓan Allah da barin kaucewa hanyar Allah. Idan su ba su yi ba, to su ba da dama ga waɗanda suke yi su yi ta yi. To in ana haka sai Allah ta'ala ya tausaya wa wannan al'ummar. Babu wani lokaci da aka taɓa samu wata al'umma babu masu laifi, babu shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam a Madina da ya rayu akwai Yahudawa a cikin garin Madina. Akwai Yahudawa, Yahudu banu Qainuqa, Yahudu banu Nadir, banu Quraiza, akwai munafukai, akwai mushrikai, duk akwai su. Amma kuma al'umma ce wacce take tana umarni da kyakkyawan abu, tana hana mummuna. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Saboda haka al'umma ce duk da cewa akwai wannan tara gutsan a ciki, amma duk da haka suna umarni da kyakkyawan abu, suna kuma hana mummuna. To wanda yasa al'ummar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayu a cikin ta ta sahabbai sai ya kasance tafi kowace al'umma alkhairi. To a kowane lokaci wannan shine mizanin, shine ma'aunin. A samu cewa a cikin wannan al'umma a samu mutanen kirki waɗanda za su riƙa umarni da kyakkyawan abu, za su hana mummuna, kada a matsa musu, kada a takura musu, kada a sa su a gaba. In aka sa su a gaba za a faɗa da su, to Allah ake faɗa da shi kuma.
To a nan ne kuma Ubangiji ta'ala sai ya kama wannan alƙaryar. Mala ya ce wa innal abda la yuhramu rizqa bidhanbi yusibuhu. Akan iya haramta wa bawa arziki saboda wani zunubin da ya aikata. Wannan ana ruwaito shi a matsayin hadisi. To akwai shi a cikin Musnad Imam Ahmad, hadisin Thauban, wanda ya zo ta hanyar Abdullahi Isa ibn Abdullah daga Abdullahi ibn Abil Ja'ad, shi kuma daga Thauban. Abdullahi ibn Abil Ja'ad babu wani cikin malaman hadisi da ya wathaka shi sai Ibn Hibban. Saboda haka hadisi ne wanda yake ta fuskar isnadi da rauni, amma abin da ma'anar take kunsa shine abin da yanzu muke ta faɗa, cewa Allah ta'ala yana hana bawa arziki saboda laifukansa, saboda laifukansa. Wa fil hadith, ya zo cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ruhal qudus nafatha fi ru'i annahu lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha fattaqullaha wa ajmilu fi talab fa innahu la yunalu ma 'inda Allah illa bi ta'atihi. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce inna ruhal qudus, lalle ruhi mai tsarki, idafatul mawsuf ne ila sifatihi, ruhal qudus shine mala'ika Jibril. Nafatha fi ru'i, yayi busa a raina, wato ya sanar da ni. Wannan nau'i ne daga cikin nau'ukan wahayi da Allah ta'ala yake wa annabinsa sallallahu alaihi wa sallama. Mala'ika Jibril ya fesa masa ma'anar abin da ake so ya faɗa. Sauraka ma'anar ce take ɗamfaruwa da zuciyar annabi sallallahu alaihi wa sallama, shi kuma ya fassara wannan ma'anar da lafizan bakinsa. Saka ruhal qudus nafatha fi ru'i annahu lan tamuta nafsun. Abinda mala'ika Jibril ya gaya min, inji annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa babu wata rai da za ta mutu, babu wata rai da za ta mutu hatta tastakmila rizqaha, har sai ta cinye arzikinta, sai ta kammala hada arzikinta gaba ɗaya. Babu wata halitta da Allah ta'ala ya yi face Allah ta'ala ya halitta mata abin da za ta ci ta sha, dukkan bukatunta na rayuwa Ubangiji ta'ala ya tanada mata tun kafin ya halicce ta, kai tun lokacin da Allah ta'ala ya halicci sama da ƙasa ya aje arzikin ciki, ya kaddara arzikin, wato ya sanya shi gwargwado kowa da nashi, shi da wa qaddara fiha aqwataha. Saboda haka abin da yake naka ne yana nan naka, babu wanda zai cinye maka kasanka. Akwai kasanka in ka nema za ka samu. Lan tamuta nafsu hatta tastawfiya rizqaha, hatta tastakmila rizqaha, har sai ta kammala arzikinta. Fattaqullaha, annabi ya ce to ku ji tsoron Allah, wa ajmilu fi talab, ku kyautata wajen neman arzikinku. Da haka ku kyautata wajen neman abincinku, kowa da abin da Allah ta'ala ya yi abin nan ɗinsa. Idan kai haƙuri zai same ka. In ka ce za ka neme shi ta hanyar saɓan Allah, to ka sani abin nan da ba naka ba, ba fa za ka samu wanda ba naka ba. Wanda yake naka ne in kai haƙuri kuma zai same ka ta hanyar da ta halatta. Fa innahu la yunalu ma inda Allah illa bi ta'atihi. Annabi ya ce ba a samun abin da ke ga Allah ta'ala sai ta hanyar yi masa da'a, sai ta hanyar yi masa da'a. Wannan hadisi ne wanda ya zo ta hanyoyi daban-daban. Ya zo a ta ruwayar Abdullahi dan Mas'ud, wanda ita ce wannan ruwayar da muka karanta, tana cikin Sharhu Sunna na Bagawi da kuma Musnad Shihab na Qudai da wasu daga cikin hadisi wanda akwai rauni a cikin salsalarta. Banda wanda ya zo a cikin hadisin Jabir, ya zo a cikin hadisin Abu Zubair an Jabir, ya kuma zo a hadisin Huzaifa. Saboda haka hanyoyin gaba ɗaya in aka haɗa su zai iya zama hadisi ne hasan li ghairihi, kamar yadda Sheikh Nasiruddin Al-Albani a cikin silsilar sahiha ya hassana shi wannan hadisi, hadisi ne hasan. Saboda wannan hadisi yana nuna cewa bawa ya nemi arzikinsa ta hanyar tsoron Allah, abin da duk yake arzikinsa Allah ta'ala zai bashi. Sannan mala ya ce wa inna Allah ja'ala ar-rauha wal faraha Fi rida wal yaqin. Allah ta'ala ya sanya hutu da bawa zai samu da farin ciki da bawa da zai samu cikin yarda da Allah ta'ala ko yarda da abin da Allah ta'ala ya kaddara, wal yaqin, da kuma sakankancewa da Ubangiji ta'ala. Waja'ala al-hamma wal huzna fi shakki was sakhat, ya sanya alham, damuwa da bakin ciki, a cikin shakka da kuma fusata Ubangiji ko neman fushin Ubangiji. Wato in kana son ka samu nutsuwa, ka samu hutu, ka samu farin ciki, to ka zama mai yarda da abin da Allah ta'ala ya kasa ya baka. To sai ga zuciyarka ta kwanta, ta nutsu, hankalinka ya kwanta. Amma da zarar ka fara shakka game da lamarin Ubangiji, kana neman abin da zai fusata Ubangiji ta'ala, to kuma za ka rayu cikin damuwa da bakin ciki. Wannan an ruwaito shi hadisi marfu'i zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma bai inganta ba. An ruwaito shi a hadisin Ibn Mas'ud da hadisin Abu Sa'id al-Khudri, amma ba ɗaya da ya inganta, kamar yadda yake cikin Shu'abul Iman na Al-Baihaqi. Amma ya zo a cikin Shu'abul Iman na Al-Baihaqi da kuma Tarihu Dimashq ko Tarihu Madinati Dimashq na Ibn Asakir, a ruwayar Abi Harun al-Madini daga Abdullahi dan Mas'ud, wato maganar Abdullahi dan Mas'ud. Duk da cewa wannan ruwaya akwai inqita'i a ciki, akwai inqita'i a cikin wannan ruwaya, to amma ya fi kusa ya kasance maganar Abdullahi dan Mas'ud ce, ba wai hadisi ne zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam ba. Shi yasa duk da cewa malam yayi adafinsa akan fadarsa wa fil hadisi, sai dai kasancewarsa hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam wannan bai tabbata ba. Ya fi kusa ya kasance hadisin magana ce ta Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu, kamar yadda yake cikin Shu'abul Iman na Al-Baihaqi. Sannan mala ya ce wa taqaddama al-atharu alladhi dhakarahu Ahmad fi kitab az-Zuhd. Akwai riwaya da ta gabata wacce Imam Ahmad ya ambace ta a cikin kitab az-Zuhd. Riwaya ce wacce an ruwaito ta daga Wahab ibn Munabbih, sanadinta zuwa Wahab ibn Munabbih sanadi ne sahihi, sai dai bai jingina wannan magana zuwa ga wani sahabi ba, ballantana a jingina ta zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan yana daga cikin abin da shi Wahab ibn Munabbih ya karanta a cikin littattafan Ahlul kitabi, saboda shi kansa da ba Yahudi ne ya musulunta, ba Yahudi ne ya musulunta a zamanin sahabbai, tabi'i ne. Saboda haka akwai karance-karance da yayi lokacin yana yahudancinsa, ya ka karanta littattafai wanda ake ruwaito wasu maganganu ana jingina wasu annabawa. A irin nan ya ka karanta wasu, yakan ambaci wasu in ana zaune aka ruwaito irin waɗannan daga wajensa. To duk abin da aka ji kuma daga Ahlul kitabi ana ɗora shi a mizani ne na Alqur'ani da sunna, ana ɗora shi a mizanin kitabu was sunna. Abin da ya dace da kitabu was sunna a ɗauka, abin da ya saba musu a zubar. Abin da babu shi a nan bai zo a kitabu was sunna ba, amma kuma babu wani abin da ya kore shi, to wannan za a isti'nasi da shi, za a iya ɗeba kewa da shi, amma ba za a yi hujja da shi ba. Wannan magana kamar yadda in za a iya tunawa a baya can mun karanta ta, kuma mun ce ma'anarta ma bata inganta ba, ma'anarta bata inganta ba, musamman ƙarshen ma'anarta, domin abin da yake cewa Allah ta'ala ya ce ana Allahu idza raditu baraktu, ni ne Allah idan na yarda sai in sa albarka, wa laysa li barakati muntahan, albarkata ba ta da ƙarshe. To wannan in ana nufin albarkar Ubangiji ta'ala tana da yawa, ba za ka iya mata ƙarshe ba, wannan haka yake. Kuma har ila yau albarkar uba tana iya shafar 'ya'yansa a gurin Allah, kamar yadda Allah ta'ala ya ba mu labari wa kana abuhuma saliha. Albarkar uba na iya shafar 'ya'yansa. Falyakhsha alladhina law taraku dhurriyatan dha'afan khafu alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Saboda idan mutum yayi rashin mutunci, abin na iya shafar zuriyarsa, kamar yadda in yi alkhairi abin na iya shafar zuriyarsa. Ta wannan ma'ana ba abin nan. Idan mutum ya yi alkhairi, abin na iya shafar zuriyarsa, Allah ta'ala ya tsare masa zuriyarsa. Idan ya yi rashin alkhairi, abin na iya shafar zuriyarsa ta yadda shi ma abin da ya shafi zuriyar zai iya shafarsa.
Sai ya ce wa idza ghadibtu la'antu, idan na yi fushi kuma zan yi la'ana. Wa la'anati tudriku as-sabi'a min al-walad, la'ana tana iya riskar wato tsatso, wato ɗa ko ‘'ya'ya tsatso na bakwai. Wato la'anar Allah bayan ta riski uban, ta riski ɗansa, ta riski ɗan ɗansa, jikansa kenan, ta riski jikan ɗansa, ta riski ɗan jikan jikan jikansa, haka har zuwa hawa bakwai. To wannan shine abin dubawa. Akwai da yawa wanda Allah ya la'ance su, ‘'ya'yansu kuma sahabbai ne. Mushrikai nawa ne suka yi fada da Annabi sallallahu alaihi wasallam, iyayensa manyan sahabbai, ko na kursa bata riska ba, balle har aje ga na bakwai. So wannan ƙarshen ma'anar akwai abin dubawa. Walaysat sa'atul rizqi wal amali bi kathratihi, mala ya ce ba yawan arziki da aiki ne ake dubawa ba. Wato sa'atul rizqi wal amali bi kathratihi, ba wai yawan aiki ko yawan arziki ake dubawa ba, ba wannan ake dubawa ba. Wala tulul umri bi kathrati shuhuri wal a'mal, tsawon rayuwa ba wai ana duba yawan shekarun da mutum yayi ba da yawan watannin da yayi a rayuwarsa. Walakin sa'atul rizqi wal umri bil barakati fihi, yalwar arziki da yalwar rayuwa abin da ake duba shine albarkar da Allah ta'ala zai sanya a cikin wannan rayuwa. Allah ta'ala ka albarkaci rayuwar mu gaba ɗaya. Abinda muka faɗa daidai Allah ta'ala ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.